Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo namu ne. A yau bidiyo namu ne ina son koya muku yadda za ku buɗe Trust Wallet, wato crypto wallet kenan. Akwai waɗansu abubuwa da nake so in kawo muku, amma dole sai kuna da Trust Wallet ko kuma kuna da crypto wallet wanda za ku samu daman karɓan wani coins da irin su dala da waɗansu coins haka nan. To dole sai kun mallaki Trust Wallet. So shi yasa nace to ya kamata in yi wannan bidiyon kafin fara kawo muku irin wannan bidiyon, ya kamata a ce kowa ya mallaki Trust Wallet. To mu je mu fara bidiyo. To da farko dai mutum zai shiga cikin Play Store. Da ka shiga cikin Play Store, sai ka je ka ina Play Store ne ma yake? Yauwa, gashi nan mun shiga. To kawai sai mutum ya search Trust Wallet kamar haka. Kawai sai da na search, gashi nan za ku gani ni na riga da na yi download, ko kuma in ba ku bi za ku kalli nan ku install anan, sai ku taɓa install. Shikenan, da kun taɓa install kawai sai ku zo ku taɓa kan open. Da kun taɓa kan open kawai shikenan. Bari ku ɗan jira ya buɗe. Muna so mu dinga kawo muku abubuwan crypto da gaba ɗaya, duk wani hanyar samun kuɗi, duk wani abubuwan da za a samu da duka muna so mu dinga kawo muku a wannan channel ɗin. So ga waɗanda ba su yi subscribing ɗin channel namu ba, su ƙoƙarin samu su yi subscribing ɗin channel namu domin saboda samun irin waɗannan bidiyoyin akan lokaci. Yawwa, to sai mutum ya zo taɓa kan create new wallet. To sai ka zo ka taɓa accept ɗin nan, sai ka taɓa continue. To sai a ce ma create password. To sai ka ƙirƙiri password naka. Yanzu ni kamar ni bari in ƙirƙiri na password ɗin. To kun gani sai in taɓa confirm. Sai in sa fingerprint ɗina. To sai in taɓa back up manually. To gashi nan suna muku bayani na kan cewa sai ku yi ticking gaba ɗaya duka. Aka ce "If I lose my secret phrase, my fund will be lost forever." Kun ji ko abin da suka faɗa? To sai kuma two kuma yace "If I expose or share my secret phrase to anybody, my funds can get stolen." Okay, ce na uku kuma shine aka ce "Trust Wallet support will never reach out to ask for it." Kun ji abin da faɗa? Na farko dai aka ce idan ka rasa secret phrase naka, wato secret phrase da ake bayarwa wani na Trust Wallet, ina ji 24 ko 12 ne za a baka. To shine kamar security kaka wanda da ka ba mutum zai iya shiga cikin abun nan naka ko ta wani hali. Sai kuma aka ce idan ka sharing din secret phrase naka ma wani, wani zai iya sace ma abun nan naka, kaddaranka, ko kuma in ce kuɗin ka dai kawai da ke cikin Trust Wallet din. Saka ce kuma na uku shine aka ce "Trust Wallet support will never", Trust Wallet ba za su taɓa tambayan ka akan waɗansu abubuwan ka ba. So kawai sai ka taɓa, sai ka yi cikin gaba ɗaya haka, sai ka taɓa continue. To kun gani kamar na gashi nan sun bani. To yanzu abin da zan yi kawai sai in yi copy, ko kuma ba ma copy kaɗai ba ma, ya kamata ka saya ka rubuta su akan paper step by step. Za ka rubuta kamar number one, sai ka rubuta abin da suka rubuta ma gashi nan dai number one, number two, sai ka rubuta akan paper. Ka tabbatar da kafin ka fara wannan bidiyo ma, ya kamata kafin ka fara kallon wannan bidiyo ma tabbatar da ka samu biro da takarda, ko kuma ka samu wayan abokinka inda kana baka waje da zaka samu biro da takarda, sai ka ɗauki hoton abun nan naka. Dan yanzu na san da kirman ba ina ganin cikin bidiyon yanzu haka ina bidiyo ma ina ganin baki yake nuna muku ba isa ba, don saboda shi Trust Wallet baya bari ka yi screen video a cikin abun nan kuma ya nuna abun naka saboda tsaro. So ba su taɓa bari ba, na sani. To yanzu kawai kamar yanzu haka da ka zo wajen da zai nuna ma number one, sai rubuta ma kamar a misali sai ce ma number one area, number two six, number four xx, number five sai ya ce ma irin kamar theory gaba ɗaya, wani word word da kawai zai dinga kawo maka nan. To sai ka rubuta shi kasa akan takarda, sai ka rubuta number one, sai ka rubuta kaza, number three, sai ka rubuta kaza. To ko kuma kai copy. To sai in zo to continue. To kawai da na zo, to ai shine masalan. Kun gani ni ma da yake ban tsaye na ina abun nan ba, kawai da na yi copy ne, sai yanzu sun ce min in yi verifying ɗin abun nan ɗina. To kun ga yanzu babu halin abun nan, sai dai kawai yanzu abun da zan yi na koma baya. Dole ne ma sai na kwafa. Yawwa, to da ka gama kwafa akan takarda ne, ni mai zaka na kwafa nawa. To kawai shikenan, akwai wajen da za ka kalla copy. Akwai da suka mai rubuta jar rubutu suka ce "Do not share your phrase to anyone as things give full access to your wallet." Trust, suka ce "Trust Wallet support will never reach out to ask for it." Kun ji ba? So kawai abin da za ku yi ko sai ku taɓa kan, bayan kun taɓa kan copy, sai ku zo ku taɓa kan continue. To za su kawo ku filin za ku yi verifying ɗin phrase ɗin ku, sai ku ɗauki takardar da ku copy wannan abun. To sai ku kamar number one, sai ku kalli number one menene phrase ɗin za ku abun, za ku bi step by step. Sai ku zo ku sa abun da number one yake, sai ku zo ku taɓa hakan nan, sai ku zo ku duba number two, sai ku taɓa number two, sai ku zo number three, ku taɓa number three, sai ku zo number four, ku taɓa number four, sai ku zo number five, ku taɓa number, sai ku zo in ku kalli number five, sai ku kalli abin da aka rubuta a gaban shi, sai ku zo ku taɓa kai, shine kamar haka. Sai kuma six, menene six a naku? Sai ku zo ku taɓa kan six, abin da aka rubuta a gaban six kenan. Sai kuma seven, sai ku zo sai ku taɓa kan seven, sai kuma eight, kamar eight, ina na eight ɗin ne ma? Yauwa, gashi nan. To sai kuma nine, Sai ku zo ku taɓa kai, sai kuma 10, sai ku taɓa kai, sai kuma 11, sai kuma the last one sai ku taɓa. Shikenan, kun ga ya ce muku "Well done." In dai kun kwafa daidai kenan, sai ku taɓa done. To kun gani zai ce muku push notifications, kawai ku taɓa enable kawai. Wow, alhamdulillah, abin nan namu ya buɗu. Trust Wallet namu ya buɗu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, successfully mun buɗe Trust Wallet. Gashi nan gaba ɗaya coins ɗin da kuke, gashi nan token ɗin da kuke abun nan kuna so za ku siya. Ta yadda za ku siya, za ku yi amfani da katin ku ne na ATM. Gashi nan dai gaba ɗaya, in kuna so ku receiving ɗin, za a tura muku ko dala ne ko menene, sai ku zo ku taɓa kan receive. To kun taɓa kan receive, sai ku duba wani coins ne za a tura muku. A misali kamar a ce USDT ne, to kawai sai ku yi typing a nan wajen, sai ku rubuta US. Gashi nan kun ga ya fito. Akwai ER, akwai ER, ERC20, akwai kuma TRC20. To sai ku zaɓi wannan wanda zai turo muku nan, shi wanne zai tura muku. To kawai shikenan, sai ku taɓa kai. Sai ku da kun taɓa kamar haka, shikenan, kun gani, kawai za ku yi copy sai ku tura masa kawai, successfully zai turo muku kuɗin ku cikin Trust Wallet. Gaba ɗaya kuɗin ku za ku ga yana nuna muku a nan wajen. So haka ake buɗe Trust Wallet. Za mu dinga kawo muku hanyoyin da za ku samu dala gaba ɗaya, duk ku zo kuna tara su a nan wajen, sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku exchange ɗin su ku turo zuwa cikin bankin ku. So ga waɗanda ba su subscribe ɗin YouTube channel ɗin ba, su taimaka su mana subscribing, sannan su yi liking, su yi sharing zuwa ga sauran 'yan uwa domin mu taimaki juna, kowa ya samu. Mun gode.
Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.